Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa dangin Nancy Guthrie, mahaifiyar 'yar jaridar nan mai gabatar da labarai ta Amurka da aka sace, sun fitar da wani sabon bidiyo da ke cewa a shirye suke su biya diya domin sakin mahaifiyar tasu. Gwamnatin riƙon ƙwarya da aka kafa domin wanzar da zaman lafiya a Haiti shekaru 2 da suka wuce ta miƙa mulki ga Prime Minister Alex Dida Fils-Aimé bayan ta gaza kawo ƙarshen rikici a sassan ƙasar. A Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta gudanar da zaɓe irin na gwaji gabanin zaɓen da za a gudanar nan da makonni 2 masu zuwa a ƙananan hukumomi shida na yankin Abuja, babban birnin ƙasar.
Dama al'ada ne na hukumar zaɓen, idan za a yi zaɓe za a yi wannan gwajin a wasu rumfuna haka da za a zaɓe su domin a tabbatar da ingancin ita na'ura na BVAS da za a yi amfani da ita domin masu kaɗa ƙuri'a.
To muna kuma tafa da filinmu na lafiya zinariya. Za a ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama domin shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Masu jefa ƙuri'a a Japan na kama hanyar fita rumfunan zaɓe domin kada ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokoki na gaggawa, duk da irin dusar ƙanƙarar da ake fama da ita. Prime Minister ƙasar Sanae Takaichi tana fatan farin jininta zai taimaka wajen ƙara yawan ƙuri'un da jam'iyyarta ta Liberal Democratic Party ke jagoranta da su.
Ms. Takaichi has promised increased government spending and tax relief, but critics
Wakiliyar BBC ta ce Ms. Takaichi ta yi alƙawarin ƙara kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa da kuma rage haraji domin taimakawa tattalin arzikin ƙasar da yanzu haka ke cikin halin ni'yasu. 'Yar babbar jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiyan ta zama Firaminista mace ta farko a Japan a watan Oktoba bayan da ta lashe zaɓen shugabancin jam'iyyar. A Thailand ma ana can ana gudanar da wani zaɓe na gaggawa da shi ma aka kira bayan rugujewar gwamnatin gamin Gambiza. Jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta Firaminista mai ci Anutin Charnvirakul da ta masu ra'ayin kawo sauyi ne akan gaba wajen farin jinin jama'a. Shekaru 3 da suka gabata masu rajin kawo sauyi suka yi nasara, amma sai majalisar dattawa da sojoji ke marawa baya ta hana su kafa gwamnati. Ƙuri'un jin ra'ayin jama'a sun nuna cewa masu rajin kawo sauyi ne za su sake yin nasara. To amma wani wakilin BBC ya ce ko da hakan ta faru, wasu da ba a zaɓa ba na iya yanke shawara akan wanda zai jagoranci Thailand ɗin. Kafofin watsa labaran gwamnati a Koriya ta Arewa sun ce za a gudanar da babban taron jam'iyya mai mulki nan gaba a wannan watan a karon farko cikin shekaru 5. Masu sharhi sun ce akwai alamun cewa za a farfado da mukamin shugaban ƙasa ga wanda yake kai a yanzu, Kim Jong-un. Shugaba ɗaya tilo da aka kira a matsayin shugaban ƙasa shine wanda ya kafa jam'iyyar, Kim Il-sung. Ya mutu ne a shekarar 1994, to amma duk da haka har yanzu ana kiransa shugaba na har abada. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban jami'in gudanarwa na kamfanin jaridar Washington Post, Will Lewis, ya shaida wa ma'aikata cewa zai yi murabus kwanaki bayan ya jagoranci korar ma'aikata da dama. Ranar Laraba ne jaridar ta sanar da cewa za ta rage kashi 1 bisa 3 na ma'aikatanta, wanda hakan zai rage yawan labaran wasanni da na ƙasashen waje. 'Yan jarida da dama sun yi Allah wadai da matakin, kuma ya haifar da suka ga mamallakin kamfanin jaridar Jeff Bezos. Mr. Lewis ya ce lokaci ya yi da ya dace ya tafi. Ya ce ya yanke shawara ne mai wahala domin tabbatar da makomar gidan jaridar. Dangin Nancy Guthrie, mahaifiyar 'yar jaridar nan mai gabatar da labarai ta Amurka da aka sace, sun fitar da wani sabon bidiyo da ke cewa a shirye suke su biya diyyar da aka nema ta miliyoyin kuɗin intanet na Bitcoin Domin sako dattijuwar mai shekara 84 a duniya. Savannah Guthrie, wacce ke kewaye da 'yan uwanta, ta yi magana kai tsaye ga waɗanda suka sace mahaifiyar tata. Tana mai cewa sun samu saƙonsu kuma suna roƙon su barta ta koma gida lafiya.
Savannah Guthrie is the co-host of NBC's morning TV show.
Wakilin BBC ya ce Savannah Guthrie na ɗaya daga cikin masu gabatar da shirin Barka da Safiya na tashar talabijin ta NBC a Amurka, kuma sunanta ya shiga lungu da saƙo. 'Yan sanda sun ce suna ci gaba da bincike kuma suna bin diddigin motocin da aka gani a kyamarorin sa ido a lokacin da mahaifiyar tata Nancy Guthrie ta ɓace a Arizona kwanaki 8 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Gwamnatin rikon kwarya da aka kafa domin wanzar da zaman lafiya a Haiti shekaru 2 da suka wuce ta miƙa mulki ga Prime Minister Alex Dida Fils-Aimé bayan ta gaza kawo ƙarshen rikici a sassan ƙasar. Ƙasar dai ta faɗa matsanancin ƙarancin abinci da matsalar tsaro da kuma rikicin siyasa na tsawon shekara 5. Ga fasar rahoton David Bamford.
Bikin miƙa mulkin ya gudana ne a fadar shugaban ƙasar da ke Port-au-Prince, inda aka tsaurara matakan tsaro a ƙarƙashin rundunar tabbatar da tsaro ta haɗin gwiwa. Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ne ke da iko a mafi yawan sassan birnin ƙasar da kuma wasu yankuna, kuma a shekarar da ta gabata an kashe mutane fiye da 6,000 a rikicin. Amurka ta bayyana goyon bayanta ga Firaministan. Yanzu dai zai fuskanci gagarumin aikin shirya zaɓe cikin yanayin rikici da ƙasar ke ciki da kuma tsananin rabuwar kai tsakanin jama'arta. An fitar da jadawalin wucin gadi ne yadda zaɓen zai gudana, wanda ya nuna cewa za a yi zagayen farko a cikin watan Agusta, sannan a yi zagaye na biyu a watan Disamba. Duk da dai mutane da dama na yi wa batun kallon wani shaci faɗi.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da fassarar rahoton David Bamford. To idan muka je Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar wato INEC ta gudanar da zaɓe irin na gwaji gabanin zaɓen da za a gudanar nan da makonni 2 masu zuwa a ƙananan hukumomi shida na yankin Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Zaben na gwaji dai ya ba hukumar damar ƙarin fahimtar yadda na'urar tantance sunayen masu kaɗa ƙuri'a ke aiki da kuma tabbacin ingancin aiki da ita da ma hasashen yadda za a aiwatar da tsare-tsaren zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafe. Ga ƙarin bayanin da Zainab Aminu Abubakar, ɗaya daga cikin masu magana da yawun hukumar ta INEC, ta yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Shi wannan zaɓe na gwaji dama al'ada ne na hukumar zaɓen. Idan za a yi zaɓe za a yi wannan gwajin a wasu rumfuna haka da za a zaɓe su domin a tabbatar da ingancin ita na'ura na BVAS da za a yi amfani da ita domin masu kaɗa ƙuri'a. To shi ɗin ne aka zaɓi rumfuna 289 waɗanda suke a cikin faɗin ƙananan hukumomi guda shida ɗin na babban birnin tarayya. Aka gwada kuma yin amfani da wannan na'ura na BVAS ɗin.
To kamar me aka fahimta dangane da wannan gwaji na na'urar BVAS?
E, an fahimci yadda take sauri wurin tantance masu kaɗa ƙuri'a da kuma ƙarfin batirinta wadda za a yi amfani da shi da kuma ingancin dai wannan na'ura na BVAS ɗin. A kuma gaskiya wa'annan rumfuna da aka zaɓa ɗin, duka wa'anda suka fito aka yi musu wannan gwajin ba a samu wani tsaiko ko wani matsala wurin tantance su ba.
Ba a lura da wasu matsaloli ba dangane da wannan gwajin zaɓe da aka yi?
E to gaskiya dai babu wasu matsaloli da aka fuskanta a wa'annan rumfunan, duk da dai ba wai duka rumfunan da ke babban birnin tarayya ba ne, an yi samfulin ne kamar an zaɓi wasu ne.
Akan yi batun aiki da intanet, ko an gwada wannan ɓangaren shi ma?
Shi na'urar BVAS baya amfani da intanet. Idan an zo maganan tura sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe a ɗauki hoton a saka a yanar gizo shine ake buƙatar intanet. Amma idan ana magana na tantance mai kaɗa ƙuri'a babu maganar intanet. Shi ɗin ma kuma in an zo aikewa da ɗaukan hoton sakamakon zaɓen a sa intanet ɗin, idan har aka ɗau hoton aka tura sai kuma babu ƙarfin intanet a wannan wurin da ake. To da zaran an matsa kaɗan inda aka samu intanet mai ƙarfi, automatic wannan hoton zai tafi.
To idan wannan zaɓe da aka yi jiya Asabar na gwaji ne, yaushe ne za a yi sahihin zaɓen na ƙananan hukumomin yankin babban birnin tarayya Abuja?
Za a gudanar da zaɓen ranar Asabar 21 ga watan Fabrairun nan da muke ciki.
To da wasu na ƙorafin ya kamata a canza wannan lokacin zaɓe sakamakon ya faɗo cikin watan azumin Ramadana.
Ita hukumar zaɓe kullum tana amfani ne da dokoki. Akwai dokokin da suka tanadi lokacin da za a gudanar da zaɓen. An kuma riga an fitar da jadawalin zaɓen tun watan Fabrairu na shekara da ya gabata kamar yadda dokar zaɓen ta tanadar. Za a fitar da jadawali ne a sa ranar zaɓe shekara ɗaya kafin lokacin. To abu ne wanda idan aka ce yanzu za a canza shi kamar an saba wa doka kenan da ya tanadi wannan ranar da za a gudanar da zaɓen. Saboda haka za mu yi kira ga al'umma na a yi haƙuri tun da shi zaɓen nan na ɗan sa'o'i ne kaɗan. Shi na'urar nan bayi da matsala, yana tantance masu kaɗa ƙuri'a da wuri. So da zaran mutum ya zo an tantance shi ya kaɗa ƙuri'arsa, zai iya komawa gida abin shi ci gaba da ibada. Saboda haka ya kamata mutane su sadaukar da lokutan su, su daure, su yi haƙuri, su fito domin a yi zaɓen shugabanni na gari. Shi kan shi yin zaɓen wani fanni ne da ya shafi rayuwa da kuma al'amuran al'umma baki ɗaya.
Zainab Aminu kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya INEC. To daga batun zaɓe sai kuma na tsaro duka da a Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta jaddada aniyar ta samar da ƙwararan matakan tsaro da kuma agajin gaggawa da ma dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙauyukan ƙaramar hukumar Kayama da ke jihar Kwara, inda 'yan bindiga suka kai hari ranar Talatar da ta wuce wanda ya sanadin asarar rayukan mutane fiye da 160 da kuma sace fiye da 30 da kuma ƙona gidaje da sauran kadarori da dama. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ne ya jagoranci tawagar shugaban ƙasar da ta kai ziyarar jajen jihar Kwara, wanda ya bayyana cewa sun kai ziyarar a madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu don nuna alhini ga gwamnatin jihar da jama'ar yankin karamar hukumar Kayama da illahirin al'ummar jihar ta Kwara dangane da harin da 'yan bindiga suka kai a ranar Talatar da ta gabata.
A battalion of the Nigerian Army has been deployed to Kayama and all hands are on deck to ensure that peace and tranquility is restored back.
Mataimakin shugaban Najeriya ya bayar da tabbaci cewa an tura wata bataliyar sojoji zuwa yankin na Kayama kuma ana yin iya bakin ƙoƙari don a tabbatar an mayar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wuraren da harin ya auku. Kuma shugaban ƙasa ya umarci hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar da ta haɗa gwiwa da gwamnatin jihar ta Kwara wajen ganin an kai ɗaukin gaggawa ga mutanen wuraren da aka kai harin.
We do truly appreciate the response of the federal government, representatives of NEMA.
Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya bayyana godiyar jama'ar jihar kan amsa kiran neman ɗauki cikin gaggawa da gwamnatin tarayya da jami'an hukumar bayar da agajin gaggawa suka yi game da harin da 'yan bindiga suka kai. Domin jin ƙarin bayani game da wannan ziyara da tawagar shugaban ƙasa ta kai jihar Kwarar, mun tuntuɓi Honorable Sa'idu Baba Ahmed, shugaban kwamitin ƙananan hukumomi da harkokin masarautu na Majalisar Dokokin Jihar.
Alhamdulillah, shugaban ƙasa ya turo vice president ɗinsu da gwamnan Borno da wasu senatoci sun zo nan sun yi muna jaji, kuma mun ji daɗi sosai. Don ya nuna kenan bai ji daɗi sima da abin da ya faru ba, kuma ya nuna ƙaunan da yake da mu, da yake da state ɗinmu, da yake da local government ɗinmu, kuma da yake da community da abin ya faru.
To dangane da tabbaci ko alƙawura da shi mataimakin shugaban ƙasa ya bayar a wannan ziyara fa?
An riga an kawo fiye da mofo 120, kuma an riga an kawo soja fiye da 200 yanzu haka a Kayama. Kuma ya ce insha Allah za su kafa barak a Kayama kuma da gaggawa da zai sabin Kayama da kewaye duka. Bayan wannan kuma ya ɗauki alkawari don da vice president ɗin zai zo, ya zo da DG na NEMA da tsaya su duba abin da ya kamata da gaggawa, taimakon da ya kamata yi ma waɗanda aka ƙone ma gidajensu, waɗanda aka kase, hasaran da aka yi duka, duk hasaran da aka yi duka a duba kuma da gagga kafin su wuce ma su gwamna ɗinmu da kansu ya naɗa kwamiti mutum bakwai da za su je.
Da DG ɗin NEMA ɗin a yi abun da gaggawa. Alhamdulillah, mun gode musu da shugaban ƙasa da vice president ɗin da governor ɗinmu wanda ya tasi gadan-gadan akan abun da mutanen da suka zo suka nuna muna alhini gaba ɗaya a Najeriya da duniya gaba ɗaya.
Aukuwar harin na yankin ƙaramar hukumar Kayama a jihar Kwara dai wani ƙarin kakkausan tsokaci ne game da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da daɗa ƙamari a Najeriya, duk kuwa da tabbacin da gwamnatoci da hukumomin tsaro ke ta bayarwa cewa suna yin namijin ƙoƙari wajen magance ta. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To Abujan Najeriya, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kusan kwata. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa gwamnatin rikon kwarya da aka kafa don wanzar da zaman lafiya a Haiti shekaru 2 da suka wuce ta miƙa mulki ga Firaministan ƙasar sakamakon gaza shawo kan matsalar.